A'udhu billahi samil alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina wa shafi'ina maulana Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shehanai da malamai da sharifai da 'yan uwa almajirai, al'umma na baki ɗaya, muna yi muku sallama irin ta addinin musulunci. Wahi assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Insha Allah ta'ala yau ga ɗauke da sirrin muhibba. Da yawa ana ta min tambayoyi cewa me yasa bana kawo, me yasa na ɗan rage kawo sirruka da ya shafi na mallaka da sirrukan muhibba da ire-iren waɗannan, sai kawai sirrin jalabi nake kawowa. To yau insha Allahu ta'ala ya gane ɗauke da sirrin saka soyayyan ka a zuciyar mutum, zuciyar mace ko namiji wanda kake so ka jiyo da hankalinsa, ka sa soyayyanka a zuciyarsa, mace ko namiji ko sarki ko saɓanin haka ko ma waye ne insha Allahu ta'ala. To aka yi wannan aikin yana da ƙarfi sosai akan haka insha Allahu ta'ala. Sirrin ba sabo ba ne, da yawa na san 'yan uwa suna ta'ammali da shi. Sirri ne na wato sirrin kaifa shajamuka, kaifa shajamuka. To wannan wata kaifiya ne na kawo wanda mun jarraba ta, gaskiya tana yi 100% insha Allahu. Ana rubutawa a ƙasa, akan ƙasa haka, sai ka buɗe minjayen. Idan ka buɗe minjayen sai ka saka wato sunan wanda kake so ya so ka kenan, sai ka sa sunan shi a ciki, sai ka karanta, sai ka yi miftahul amali, sannan ka karanta kaifa shajamuka, kaifa shajamuka, kaifa shajamuka, kaifa shajamuka kafa 4356, adadin waniltu kenan. To lalle yana da ƙarfi sosai, ko so ɗaya kai za ka sha mamaki, musamman a ce ka maimaita shi so uku ko so huɗu, to lallai za ka ga abin al'ajabi lallai kuwa insha Allahu. Yana da tasirin gaske wajen saka soyayyan mace ko namiji, wato soyayyanka a cikin zukatansu, ko yaron gida da mai gida, yaron gidan zai iya saka soyayyansa a zuciyar mai gida, haka ma gefen saurayi da budurwa, haka gefen mata da miji, haka ɓangaren sarki da bafade, haka duk wani ɓangare ana iya yi. Sai ka saka sunan mai gidanka. In mace ne take so ta sa soyayyanta a zuciyar namiji, ta rubuta sunan namijin a cikin minjayen. To haka ake yi lalle. To wallahi summa tallahi aka yi, za a ga natija sosai da biyan buƙata, don mujarrabi ne, an jarraba shi. Haka kuma hanyar shi na biyu, shi ma mujarrabi ne, ana aiki da hanyar kuma yana yi sosai. Ana rubuta kaifa shajamukan kafa 29 a jikin allo haka, sai a wanke, amma za a buɗe minjayen a sa sunan wanda ake so, sai a wanke. Idan aka wanke sai a ajiye, sannan a sake rubuta, a samu farin takarda a sake rubuta kaifa shajamukan kafa 29, shi ma a buɗe minjayen a sassaka sunan wanda ake so, sai a yi laya, a samu a tona rami a binne, a ɗaura dutse a kan ramin, sannan a kan gunda aka binne ɗin kenan a ɗaura babban dutse, sannan a zauna a shanya wannan da aka wanke, sai kuma a yi wuridin kaifa shajamuka, kaifa shajamuka kafa 1000 daidai. To haka washe gari ma za a zo a sake wato rubuta kaifa shajamukan kafa 29, a sa sunaye a cikin minjaye, sunan wanda ake so a wanke, A shanye a yi wuridin kaifa shijamuka kafa 1000 daidai, haka za a yi har na tsawon kwanaki 4. To shi ma yana da ƙarfi sosai wajen saka soyayyanka a zuciyan wani ko zuciyan wata. Duka mujarrabai ne wa'annan hanyoyi. Biiznillahi ta'ala a jarraba, za a mana addu'a da fatan alkhairi. To masha Allah, a nan za mu dakata. Kada manta da liking da sharing da subscribing. In kai baƙo ne kenan a channel ɗin, sai ka danna da ƙararrawa saboda duk lokacin da muka ɗaura wani bidiyo a sanar da kai. Sannan kada manta da sabulunmu na Jolf da muke saidawa, ɓangaren lalata sihiri da kambun baka da maita da tsafi, duka yana warwarewa insha Allah. Duk wani nau'in asiri mun jajjarraba shi ta fanni da dama. In ana so ana iya tuntuɓar mu ta namban wayar mu da muke ɗaurawa akan bidiyo. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamu alal mursalin, walhamdulillahi.